Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, idan ka duba ƙasa ga wata alama na an rubuta subscribe, yana da kyau ka ɗan danna mana ita idan har baka danna ba. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka taɓa wajen da aka sa all. Ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Ok, kamar yadda kuka sani dai, sunana Jabir Umar Adam. Kamar yadda na saba kawo muku bidiyoyi a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV, yau ma mun kawo muku wani tsari ta yadda za ka yi amfani da shi ka sai data mai matuƙar sauƙi. Amma sai dai kuma matsalar da aka samu, wannan tsari da muka kawo akwai matsala biyu da yake ɗauke da ita. Matsala ta farko, za ka ga iya ta awa abu ne, iya sim ɗin MTN ne yake yi, domin za ka ga yawanci ba za ka iya sayan data ba 1 gig ba, sai dai zuwa 300 ko kuma dai 500. To yanzu haka mun kawo muku wannan tsari ne kai tsaye ta yadda za ka iya amfani da shi idan kana da layi na MTN kenan. To don haka insha Allah su ma masu sauran layukan za mu iya ƙoƙarin mu domin mu ga mun binciko musu, domin kada a yi dinga yi ba su. Insha Allah za mu dinga bincikowa na kowane sim ma, ba wai iya na MTN ba. To amma dai iya wannan da ya muka kawo yana amfani na a sim ɗin MTN. Misali, idan kana tsarin Plus, kai tsaye akwai code ɗin da za mu faɗa a gaba da su za ka yi amfani ta hanyar dannawa, insha Allah za ka samu dama ka sayi wannan data 1.2 gigabyte kamar yadda kuka gani a rubuce a cikin sunan bidiyon. Sannan sai abu na biyu, ko in ce matsala ta biyu, za ka ga a iya ɓangaren YouTube take aiki a wasu sim ɗin. Wani sim ɗin idan ya saya za ta iya masa amfani a kowane sim ma gaba ɗaya. To amma wani sim ɗin kuma gaskiya iya ɓangaren YouTube ne za ta ma aiki. Don haka kai tsaye idan kana misali waɗanda suke da hawa online na wato ainihin suna hawa YouTube sosai, wani yana kallo a YouTube, wani kuma yana yin downloading sakamakon harkarsa kenan, wani kuma yana yin kallo ne kawai. To don haka zaka iya amfani da ita wajen ka yi amfani ka sayi wannan data mai matuƙar sauƙi ta yadda zaka dinga kallo ko kuma dukkanin wani abu da ya shafi YouTube ba tare da ɓata lokaci ko kuma kashe datar ka da yawa ba. Misali, akwai waɗanda suke bibiyar tashoshi da suke yin tutorial kamar wannan channel tamu kenan. Zaka ga dole sai kana kallon abin da ake sannan kana yi a wata wayar ko kuma a cikin wayar taka. To kaga idan ka sayi wannan datar, zaka iya amfani da ita ka dinga yin dukkanin wani abu da ya shafi YouTube ko kuma dai sauran social media. Kamar yadda na faɗa muku, wani sim ɗin iya YouTube ne za ta masa amfani, wani sim ɗin kuma gaba ɗaya in ya saya za ta masa amfani. Don haka kai tsaye domin ganin code ɗin, idan baka danna a subscribe ba, ina fata za ka danna mana ita. Idan ka danna alama ta subscribe, daga nan insha Allahu sai mu zo mu faɗo muku waɗannan code da za ku dinga amfani da su. Za ta iya kai ka san code ɗin wato, amma wani ko bai sani ba. Don haka da zarar ka danna, za mu kawo muku code ɗin kamar haka. Ok, mutumi na ga baka danna mana subscribe ba, don haka zan jira ka ka danna kafin na faɗo code ɗin. Ok, to kai tsaye da zarar ka gama dannawa, za mu koma wajen da aka sa, wajen da ake kira kenan, misali wajen phone ɗinmu kamar haka. Idan muka dawo, sai mu zo nan wajen da aka sa nambobi kamar haka, sai mu danna nambobi kamar haka da kuke gani, *344*2#. To da zarar ka danna waɗannan nambobi, idan ka sim ɗinka yana kan wato ainihin tsari na Plus, amma ban gwada a sauran tsarika ba, ta iya yiwuwa ba iya tsarin Plus yake ba, yana yi a sauran tsarika. To amma gaskiya ni ban gwada ba, a iya MTN Plus na gwada. To kai tsaye idan kana tsarin Plus, da zarar ka danna waɗannan nambobi, sai ka danna kira kamar haka. Da zarar ka danna kira, zai tafo kai tsaye, sai ka taɓa sim ɗin da kake buƙata ka yi da shi. Daga nan zai kawo ma searching kamar haka. Da zarar ya ɗan yi searching, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kawo ma zaɓuka, sai ka zaɓa. Nan sai mu duba wajen da aka sa buy data bundle, number 1 kenan. Idan muka duba number 1 kamar haka, sai mu tura request kamar haka da kuke gani. To anan ya kawo mana, kaga na farko ya sa mana 350 MB, na biyu kuma ya nuna mana 1.2 gigabyte, duk kuma za ka ga 30 days ne. To don haka idan kana da wato ainihin sim, kana da kuɗi a cikin sim ɗin, kai tsaye za ka danna wajen da aka sa number 2 kenan. Za su ɗauki ₦150, sannan za su turo ma data, ko in ce za ka ga data ta hau kan sim ɗinka 1.2 gigabyte. Ok, to idan kuma muna so mu duba mu ga data ta hau ko bata hau ba, misali checking balance kenan, sai mu danna baya kamar haka, sai mu danna 0. Ok, to da zarar ya koma da mu baya, misali dai bara mu katse gaba ɗaya, sai mu koma mu dawo daga farko kenan, sai mu nuna muku yadda za ka yi checking balance ɗin a misali kamar haka.
Ok, to kai tsaye da zarar ka dawo farko, ka yi kaman zaka saya kenan. To idan ka zo, maimakon ka danna number 1, sai ka danna number 2. To anan ne zaka duba balance ɗin data taka, shin akwai ko kuma babu. Kamar yadda na faɗa muku, za ta iya ta ma amfani a kowane tsari, misali internet da ya shafi Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da dai sauransu. To amma dai za ta iya yiwa kuma ta ma amfani a iya ɓangaren YouTube, ya danganta da yadda suka baka tsarin a cikin SIM ɗinka. Don haka muna matuƙar godiya da kasancewa da kuke da mu a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Muna fata za ku danna mana alama ta subscribe wanda bai danna ba. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a wani bidiyon insha Allah.